أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akwai wasu hanyoyi waɗanda ake samun tsaro guda bakwai. Akwai wasu hanyoyi guda bakwai waɗanda ake samun cikakken tsaro daga Allah Maɗaukaki. Waɗannan hanyoyi guda bakwai waɗanda ake samun cikakken tsaron Allah Tabaraka wa ta'ala nake so in tunatar da ‘yan uwa a kansu. Yana matsayin gabatarwa na tafsirin da za mu yi a wannan masallaci a wannan wata mai albarka, insha Allah, a wannan rana ta Lahadi, 5 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1428, daidai da 16 ga watan tara shekara ta 2007. Babu shakka manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya karantar da al'ummarsa hanyoyi na samun tsaron Allah. Annabi Muhammad ya karantar da al'ummarsa hanyoyi da dama waɗanda in an bi su za a samu cikakken tsaro na Allah Maɗaukaki. Daga cikin waɗannan hanyoyi akwai guda bakwai ɗin nan da zan faɗa insha Allah. Kuma babu shakka, duk wanda ya kiyaye waɗannan hanyoyi guda bakwai a kowace rana, zai samu tsaro daga Allah Maɗaukaki. Jama'a, mu dogara da Allah, domin duniyar baki ɗaya tashi ce. Haka ya faɗa mana a cikin Ƙur'ani, misali a Suratun Nisa, aya ta 132, walillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا.
Akwai wata ayar kuma har ilau, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi.
ولله ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Duk abin da yake cikin sammai da kuma abin da yake cikin ƙasa na Allah ne. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Baki ɗaya halittar da take cikin sammai da halittar da take cikin ƙasa ta Allah ce. Wa kafa billahi wakila, kuma Allah ya isa Ya wakilci tsaron bayinsa. Allah yana da tsananin ƙarfi, ya ku jama'a, ya ce mana in ya sha yuzhibukum ayyuhan nas.
إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين.
Wannan ba wahala gare shi.
وكان الله على ذلك قديرا.
In ya sha yuzhibukum ayyuhan nas, ya ku mutane, idan Allah ya yi nufi yana iya kawar da ku a cikin minti guda. In Allah ya yi nufi a ƙiftawan ido yana iya hallaka duniyar nan baki ɗayanta. Wa ya'ti bi na kuma ya kawo wata halittar daban, wa kana Allahu ala zalika qadira, Allah mai iko ne a bisa yin haka din. Don haka in za ku nemi tsaro, ku nemi tsaron nan a wajen Allah. Me ya ce mana a gaba?
من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة. وكان الله سميعا بصيرا.
Basira. Man kana yuridu thawabad duniya, wanda yake neman ya samu rabo na duniya, fa inda Allahi thawabud duniya wal akhirah. A wajen Allah ake samun rabo na duniya da kuma na lahira. Duk abin da kake nema, ka neme shi a wajen Allah. Wa kana Allahu sami'an, Allah ya kasance mai ji ne, man yad'uhu, wanda duk ya kira Allah, Allah yana jinsa. Basiran, Allah mai gani ne, wanda duk ya dogara ga Allah, Allah yana ganinsa. Bahaushe ya ce daga kin gaskiya sai bata. Rashin bin sunnar Annabi Muhammad shi yasa mutane suke tafiya ga bokaye da matsafa saboda neman tsaro marayukansu da dukiyansu da kuma iyalansu. Da sun koma ga sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da sun taras da cikakken tsaro a cikinta. To wanda duk ya bar sunnar Manzon Allah, ya tafi wajen boka da matsafi saboda ya samu tsaro, waɗannan mutane sun yi ɓatan ɓakatantan. Ba su ga tsuntsu kuma ba su ga tarko, sun yi asarar addini kuma babu biyan buƙata. Yaya ake yi a samu tsaro daga Allah Maɗaukaki a sunnar Annabi Muhammad? Hanya ta farko, jama'ar musulmi, idan ka shige ta, ba wai Allah zai hana cutarwa ta iso gare ka ba ne. Wanda ya riƙi wannan hanya ta farko, ba wai Allah yana hana cutarwa ta iso gare shi ba ne, amma Allah Maɗaukaki yana lamuntar al'amuransa ne baki ɗaya. Duk wanda ya riƙi wannan hanya ta farko, to ku tabbata wannan mutumin Allah Maɗaukaki ya lamunci al'amuransa, don haka in wani ya tsaya zai yi faɗa da kai, to Allah yana karɓan wannan faɗan. Wanda duk ya tsaya zai yi faɗa da kai, to kamar da Allah yake faɗa. Wanda ya riƙi wannan hanya, jama'ar musulmi, ba wai Allah yana kare shi ba ne wata cuta ba za ta same shi ba. Cuta tana iya samun ka, amma fa duk wanda ya takale ka to ya takale Allah. Duk wanda ya ja faɗa da kai to da Allah yake faɗa. Ka duba Sahihu Muslim hadisi na 657, Sahihu Sunan Tirmizi hadisi na 222, Sahihu Sunan Ibn Majah hadisi na 1017, hadisin Abu Huraira da Jundab bin Junada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Man salla subha fi jama'atin, wanda ya sallaci sallar asubahi a jam'i, fa huwa fi zimmatillahi, wannan yana cikin amanar Allah. Duk wanda ya yi sallar asubahi a jam'i to ya shiga amanar Allah. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi wannan magana, sai ya yi mana gargaɗi, ya ja hankalinmu, ya ce mana, fala tukhfiruna Allah fi zimmatihi, kada ku yarda ku ci amanar Allah, domin duk wanda ya tozarta wanda ya halarci sallar asubahi a jam'i tamfar ya tozarta Allah ne. Don haka wanda ya tozarta musulmin da ya halarci sallar asubahi a jam'i, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wannan mutumin ya ci amanar Allah. Jama'a, waɗanda suka kashe Malam Jafar sun ci amanar Allah.
Allahumma ighfir li Ja'farin. Allahumma ighfir li Ja'farin. Allahumma ighfir li Ja'farin. Warfa' darajatahu fil mahdiyyin. واخلفه في عقبه في الغابرين. واغفر لنا وله يا رب العالمين. وافسح له في قبره ونور له فيه. Hadisi yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 6607. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man yukhfir zimmati kuntu khasmahu. Duk wanda ya ci amana ta, to ni ne abokin faɗansa, in ji Allah Maɗaukaki. Wannan hadisi hadithul qudusi ne. Allah Maɗaukaki ya ce, wanda ya ci amana ta, to ni ne abokin faɗansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bayan Allah ya faɗi wannan magana, sai kuma Allah ya ƙarƙare da cewa wa man khasamtuhu khasamtuhu, kuma duk wanda na tsaya faɗa da shi to zan ka da shi, in ji Allah Maɗaukaki. Wanda ya ci amana ta, to ni ne abokin faɗansa, kuma duk wanda na tsaya faɗa da shi to zan ka da shi a nan duniya. Ina kuma makomarsa a kiyama? Alaramma, a suratu Yunus Allah ya ce, walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Walau anna li kulli nafsin zalamat ma fil ardi, da za a tada mutum a kiyama a lokacin da bayi suka tashi a filin hisabi, mutum ya yi zalunci an tashe shi. Allah Maɗaukaki ya ce da za a ce duniyan nan baki ɗaya tashi ce, lafta bihi, wallahi da zai ba da ita don ya fanshi kansa. Wanda duk ya tashi a lahira a cikin azzalumai, wannan mutumin a kiyama Allah ya ce da a ce duniyar tashi ce, zai gwammaci a ce ya ba da duniyar nan don ya tsira. Wa asarrun nadamata, suna ɓoye nadama a cikin zukatunsu, ina ma ba mu kashe Malam Ja'far ba, lamma ra'awul azaba, a lokacin da suka ga azabar Allah. Wa qudiya bainahum bil qisti, kuma za a yi hukunci tsakanin su hukunci na adalci. Wa hum la yuzlamuna, kuma ba za a cuci kowa ba. Yace ala inna lillahi.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض. ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ala, ku sani, inna lillahi ma fi samawati wal ardi, duk abin da yake cikin sama da ƙasa na Allah ne. Wanda ya ci amanar Allah ba shi da wurin da zai gudu, domin duk inda ya tafi wajen Allah. Ala, ku sani, inna wa'adallahi haqqun, alkawarin Allah ku gaskiya ne. Murnar mutuwa murnar banza, komai daɗewa kai ma za ka mutu. Walakin na aksarahum la ya'lamuna, sai dai mafi yawan mutane ba sani ba. Wannan hadisin yana nuna mana cewa don ka halarci sallar asubahi a jam'i, ba wai Allah ya yi alkawarin ba zai kare ka wata cuta ta iso gare ka ba ne. Ka duba littafin Alminawi da ya ɗauko maganar Ibn al-Arabi, Allah ya ji kansu, Faidul Qadir, a juz'i na 6 shafi na 202. Ibn al-Arabi ya ce, walakin al-Bari, sai dai shi Allah Maɗaukaki, idan har ka samu damar yin sallar asubahi a kan lokaci, wata riwaya kuma aka ce kai sallar asubahin a jam'i, Allah Maɗaukaki sai ya huɗu haqqahu minhu, Allah ya yi alkawari duk wanda ya cuce ka a wannan ranar, ba dai ka samu damar sallar asubahi ba akan lokaci, ko kuwa ma ka iya zuwa masallaci an yi sallar tare da kai, to Allah ya yi alkawari duk wanda ya cuce ka saya a huɗu haqqahu minhu, Allah zai karɓan maka hakkinka komai daɗewa. Fi ikhbar zimmati fa huwa ikhbarun an iqa'il jazaa'i la an wuqu'il hibbi anillah. Ba wai ana nufin anil aza, ba wai ana nufin idan ka samu damar sallar asubahi a jam'i shikenan Allah zai kare ka, wata cuta ba za ta iso gare ka ba ne. Amma abin da ake nufi shine in har ka samu damar sallar asubahi akan lokaci, to Allah ya yi alkawari wanda duk ya cuce ka, Allah sai ya karɓar maka hakkin nan daga duniya kafin a je kiyama. Ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sun tabbatar mana cewa Wanda duk ya cuci mutumin da ya sallar asubahi a jam'i, wannan mutumin a duniya ba zai kai labari ba, bare kuma a kiyama. Don haka jama'a, kada ku yi tamanin waɗanda suka kashe Malam Jafar sun tsira, a yanzu haka suna cikin bala'i wallahi. A zamanin Alhajjaj bin Yusuf, wani takadarin shugaba da aka yi a bayan zamanin manzon Allah. Umar bin Abdulaziz yake cewa a kowace al'umma akwai ɓata gari, to ɓata garin musulmai shine Alhajjaj bin Yusuf. Har ma yake cewa da dai a kiyama al'ummomi za su tashi a filin hisabi, kowace al'umma ta yi alfahari da ɓata garinta. Umar bin Abdulaziz ya ce in muka yi alfahari da Alhajjaj bin Yusuf, ko Fir'auna bai tsayawa gefensa, saboda ta'adin da wannan mutumin ya yi. Wata rana ya kira Salim, ya ce masa, je ka kashe wancan mutumin. Salim ya tafi, kafin ya kashe wannan mutumin sai ya tambaye shi, Malam, ko ka samu damar sallar asubahi akan lokaci a yau? Mutumin ya ce, na sallar asubahi akan lokaci har ma a jam'i. Haka aka yi? Ya ce, sai ya ce, kama gaban ka tafi. Ya dawo, Alhajjaj ya tambaye shi, ka kashe mutumin da na ce ka kashe shi? Sai ya ce, wallahi ban kashe shi ba. Baka kashe mutumin ba bayan na ma umarni, kuma a duniya a wannan zamani babu ɗan adam da ake tsoronsa kamar Alhajjaj bin Yusuf. Na ce ka kashe mutumin nan, ka ƙi kisansa. Ya ce, eh, abin da ya sa ban kashe shi ba saboda mahaifina Abdullahi bin Umar da Jundub bin Abdullah sun ba da labari, hadisin yana Sahihu Targhib hadisi na 459, yana Sahihul Jami'i hadisi na 6343. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man sallal gadata, wanda ya samu sallar safiya akan lokaci, kana fi zimmatillahi, yana cikin amanar Allah hatta yumsi, sai yammaci yayi kafin nan wannan amanar take expire. Har in ka samu damar sallar asubahi akan lokaci, to ka samu wata amana ta Allah Maɗaukaki, wannan amanar ba ta ƙarewa sai yammaci na wannan yini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, fala yatlubannakum Allahu bi shay'in min zimmatihi. To kar ku yadda ku musulmai a ce Allah yana bin ku saboda kun tozarta wata amanarsa. Fa innahu man yatlubhu man fi zimmatihi bi shay'in, wanda duk Allah ya bi shi saboda ya ci amanarsa, manzon Allah ya ce yudriku, wallahi zai kama shi komai dadewa. Har in Allah ya bi ku saboda kun ci wata amana, to zai kama ku, thumma yakubbuhu fi nari jahannama, sannan kuma a ranar tashin kiyama Allah zai kifa shi a cikin wutar jahannama. Saboda wannan hadisi yasa ni na tambayi wannan mutumin, kayi sallar asubahi? Yace nayi. Yace to ni ko ban yadda in kashe wanda yake cikin amanar Allah ba. Jama'a, ba a kashe malami sannan a tsira. Ku ɗauki misali da Alhajjaj bin Yusuf ɗin nan. Malaman tarihi sun ba da labari kamar Abu Nu'aym a cikin littafinsa Siyaru a Alamin Nubala a mujallar na 4 shafi na 338, da littafin Ibn Kasir Al-Bidayatu wan Nihaya a mujallar na 9 shafi na 103, da littafin Ibn Al-Jawzi Sifatu Safwa a mujallar na 3 shafi na 39, da wasu malamai da dama sun ba da labarin cewa Al-Hajjaj bin Yusuf mutanen da ya kashe a duniya kisa ta gilla mutum 120,000 ne. Babu hakki, amma kuma ya ku ‘yan uwa, bai shiga bala'i ba sai da ya kashe malami na farko, shine Sa'id bin Jubair. Ya kashe mutane 120,000, amma bai shiga bala'i ba sai da ya kashe Sa'id bin Jubair. Shine malami na farko wanda aka kashe shi a tarihin musulunci. Al-Hajjaj bin Yusuf ya kashe shi a bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 93. Don haka Al-Hajjaj bin Yusuf yana kashe shi da kwana 3 shi ma ya bar duniya. Don haka malami ba a kashe shi sannan a zauna lafiya, mu mai da hankali. Me yasa? Saboda Allah maɗaukaki ya bayyana mana, su malamai suna da wata daraja ta musamman. A suratul Ahzab yace, alladhina yuballighuna risalati rabbihim.
الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا.
Alladhina yuballighuna risalatillah, malamai su ne suke isar da sakonnin Allah. Su za su gaya muku ga saƙon Allah, ga maganar Allah, ga maganar manzon Allah, su karantar da ku addini, su nuna muku mahaliccinku, su yi ƙoƙarin tseratar da ku daga azabar duniya da ta lahira. Waɗannan mutane ba maƙiyanku ba ne. Masu isar da saƙonnin Allah, wa yakhshawnahu, suna tsoron Allah, wa la yakhshawna ahadan illa Allah, ba sa tsoron kowa face Allah. Wa kafa billahi hasiba, Allah ya isa ya zama mai hisabi akan waɗannan abubuwa da suke aukuwa. Don haka jama'ar musulmi, sallar asubahi tana da wata albarka ta musamman. Kada ka yarda ka rasa sallar asubahi a jam'i, sai fa a halin larura. Musamman ka yi ƙoƙari ka ga cewa sallar asubahin nan ka yi ta akan lokaci, ko da baka yi ta a cikin jam'i ba. Ka duba littafin Almuwatta, hadisi ya inganta, yana cikin Sahihu Targhib, hadisi na 421, a zamanin Sayyiduna Umar. Wata rana Sayyiduna Umar an yi sallar asubahi bai ga Sulaimanu bin Abi Hatma ba. Sulaimanu bin Abi Hatma yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Yana cikin mahaddatan Qur'ani daga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka a zamanin Sayyiduna Umar, musamman Sayyiduna Umar ya naɗa shi, shi yake limantar mata a sallar tarawih. Mata suna haɗuwa a haraban masallacin Annabi Muhammad. Sulaiman bin Abi Hasma yake limanta su. Ka duba a Tabaqatul Kubra a mujallar na 5 shafi na 26. Wata rana Sayyidina Umar an yi sallar asubahi bai ga Sulaiman bin Abi Hasma ba. Wa inna Umar gada ila suqi, da sassafe Sayyidina Umar ya kama hanya zai tafi kasuwa. Wa maskanu Sulaiman bainal masjidi wa suq. Gidan Sulaiman bin Abi Hasma yana tsakanin masallacin Annabi Muhammad da kuma kasuwa. Famarra ala Shifa, ya zo wucewa sai ya ga gyatumar Sulaiman bin Abi Hasma ana kiranta Ashifa. Da ya ganta bayan sun gaisa sai ya ce mata, mali lam ara Sulaiman fi salati subhi, me ya faru ban ga Sulaiman a sallar asubahi ba? Faqala, sai ta ce, innahu ba ta yusalli, kwana yayi yana sallah, ya ɗauki daren jiya baki ɗaya yana ibada. A ƙarshen dare kusa da lokacin sallar asubahi fa galabatu ainahu, sai idanunsa suka rinjaye shi, don haka ya rasa sallar jam'i. Shine Sayyidina Umar ya ce mata, to ki gaya mar, li an ashhada salata subhi fi jama'atin, a ce na halarci sallar asubahi a jam'i, ahabbu ilayya min an aquma laylatan, ya fi min a ce na kwana dare tur ina ibada. Ka samu damar halartar sallar asubahi a jam'i, albarkansa ya fi wanda ya kwana yana ibada. Hanya ta farko da ake samun tsaron Allah, wato ita ce wadda muka ambata, ka yi ƙoƙari ka ga cewa kana samun halartar sallar asubahi. Sannan hadisi ya inganta, yana cikin Sahihu Targhib, hadisin Abu Zarr al-Ghifari, hadisi na 472, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, man qala fi duburi salatil fajr, bayan an gama sallar asubahi an yi sallama, sai mutum ya faɗi wannan zikiri, wa huwa sani rijlaihi, kafafunsa suna naɗe bai miƙe su ba, kafin ka miƙe kafafunka, qabla an yatakallam, manzon Allah ya ce kafin ka yi magana, kafin ka yi magana da wani wanda yake kusa da kai, kafin ka miƙe kafafunka, da zarar an yi sallama daga sallar asubahi. Ka duba Tarihu Baghdad, littafin Al-Khatib al-Baghdadi, a mujallar na 14 shafi na 34. Ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yace ka faɗa ashara marratin, sau 10 kawai. Wanda yayi haka, kataballahu lahu ashara hasanatin, Allah zai rubuta masa lada 10.
Wa maha anhu ashara sayyi'atin, zai shafe masa laifi 10. Wa rafa'a lahu ashara darajatin, zai ɗaukaka masa daraja guda 10, darajarsa ta duniya da ta lahira. Manzon Allah ya ce wa kana yawmuhu dhalika kullahu fi hirzin min kulli makruhin. Sannan Allah ya ɗauki alkawari wannan ranan daga lokacin da aka gama sallar asubahi ɗin nan har zuwa faɗuwar rana, Allah zai masa tsaro daga dukkan wani mummunan abu, ba zai same shi ba. Wa hurisa min ash-shaytani, kuma Allah zai masa garkuwa daga shaytan, zai sa masa garkuwa daga shaytan. Walam yanbaghi li dhanbin, don haka shaytan ba zai iya ribatarsa har ya aikata wani zunubi ba, an yudrikahu fi zalika al-yawmi illa shirku billah, abin da kawai ake ji masa tsoro shine shirka. Banda shirka babu wani zunubi da ake ji masa tsoro a wannan rana, in ji Annabi Muhammad. Iyakan abin da za ka faɗa, ka tafi neman guraye da layu da yadda za a kafa gida saboda ka samu tsaro. Ga zikiri mai sauƙin faɗa, in ji Annabi Muhammad. In ka faɗa shi kenan Allah ya lamunci amanarka a wannan rana. Ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka faɗa sau 10. A wata riwaya akwai biyadihi alkhairu, imma ka saka biyadihi alkhairu ko baka saka ba, duka dai kowane ya inganta. A cikin hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 6404, Sahihu Muslim hadisi na 2693, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kana lahu bi kulli wahidatin qalaha itqu raqabatin mu'mina. Sannan kuma kowane zikiri ɗaya ya faɗa, Allah zai ba shi ladan kwatankwacin mutumin da ya ‘yanta baiwa musulma. Ladan da za ka samu kamar kaga baiwa ce musulma sai ka saye ta ka ‘yanta ta. Kowane zikiri ɗaya ka faɗa ana baka wannan lada, in ji manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce wa man qala hunna hina yansarifu min salati al-asr, wanda yayi haka a bayan an gama sallar la'asar, kamar yanda yayi a bayan sallar asubahi, ya sake irinsa a bayan sallar la'asar, kafin ya warware kafafunsa, kafin ya miƙe kafafunsa, kuma kafin ya yi magana da kowa, daga sallama daga sallar la'asar yayi wannan zikiri sau 10, manzon Allah ya ce u'tiya mislu zalika fi lailatihi, shi ma za a bashi kwatankwacin waɗannan nau'ukan albarka a tsawon wannan dare da za a shiga. Ga riwayar Umar bin Shubayb, tana Sahihu Targhib hadisi na 473. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce karo na uku shine ala asaril maghrib, ana so ka yi haka kuma a bayan an gama sallar magriba. Ana yin sallama daga sallar maghrib, kafin ka miƙe ƙafafunka kuma kafin ka yi magana da kowa, ka faɗi wannan zikiri sau 10. Sai Annabi ya ce ba asallahu lahu maslahatan, Allah zai turo masa mala'iku da makamai. Allah ya baka mala'ika ko babu makami, ya ishi tsaronka a wannan rana. Bare kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba'asallahu lahu maslahatan, mala'ikun da Allah zai turo maka suna ɗauke da makamai, yahfazunahu min ash-shaytani hatta yusbiha, waɗannan mala'iku za su kare shi daga sharrin shaiɗan har gari ya waye. Ga riwayar Abu Ayyuba Khalid bin Zaid al-Ansari, yana Sahihu Targhib hadisi na 474, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kunna lahu harasan hatta yumsi. Idan ka faɗa da safe, waɗannan nau'ukan zikiri da kai za su tsare rayuwarka har yammaci. Wa man qala hunna idza salla al-maghriba dubura salatihi fa mithlu dhalika hatta yusbiha, wanda ya faɗi haka a bayan sallar maghrib, da zaran an yi sallama yayi wannan zikiri, to shi ma yana samun kwatankwacin wannan albarka har gari ya waye. Akwai riwaya kuma ta Abu Umama al-Bahili da Abdurrahman bin Ganma, tana cikin Sahihu Targhib hadisi na 476 zuwa 77. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana son ka yi wannan zikirin sau 100. Don haka adadi kashi biyu ne, kowane adadi ka ɗauka ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A bayan sallar asubahi ana sallama, Ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. In ma ka faɗa sau 10 in kana da abin yi, akwai wani uzuri a gabanka, ko kuwa ka faɗa sau 100, kowace riwaya ta inganta daga Annabi Muhammad. Sai manzon Allah ya ce, to idan ka faɗa kuwa sau 100, kana yawma izin min afdali ahlil ardi amala. A wannan ranan idan ana ƙirga mutanen kirki, mutanen da suka fi kyautata aiki, waɗanda suka fi daraja a wajen Allah, kana cikin waɗannan mutane, in ji manzon Allah. Idan za a ƙirga waɗanda suka fi kyautata aiki a wannan rana, to kana cikinsu. Sai manzon Allah ya ce, illa man qala misla ma qala, sai fa wanda ya faɗi irin abin da ka faɗa shine ya kama kafanka ta wajen lada. Sai annabi ya ce auza da alama qala, ko kuwa wanda ya faɗi adadin da ya ɗara wanda kai ka faɗa. Don haka malaman sunna suka ce wannan magana tana tabbatar da cewa babu laifi don kayi zikirin nan fiye da ma sau 100, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya faɗi fiye da abin da ka faɗa yana samun falala fiye da taka. Wanda ya riki wannan hanya babu ko shakka zai samu cikakken tsaro na Allah Maɗaukaki, in ji Annabi Muhammad. Ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ko ka ƙara da biyadihi alkhairu, in ma ka yi sau 10 ko ka yi sau 100 ko ka fi adadin 100. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka tsaro na musamman a wannan yini kafin rana ta faɗi. In ka faɗa a bayan sallar la'asar, kana samun wani tsaro ɗin kuma a wannan dare kafin gari ya waye. Abin da yasa Allah ba zai baka a tsaro na dindindin ba, saboda ana son kai musulmi ka zamanto mai yawan zikirin Allah. In aka ce in ka faɗa shi kenan har mutuwarka ka samu tsaro, kaga ba a sake faɗa ko? To in ka faɗa zai expire da yamma, sai ka shirya. In ka faɗa da yamma zai expire kuma kafin gari ya waye. Sharaɗinsa kafin ka miƙe ƙafafunka kuma kafin ka yi magana da kowa. Wannan maganar kai tsaye ce daga bakin Annabi Muhammad. Sai dai da aka ce kafin a miƙe ƙafafu kuma kafin a juya, malamai sun ce bai hana ka samu lada don ka miƙe ƙafafunka kafin ka faɗa, ko kuma don ka yi magana kafin ka faɗa ɗin. Sai dai ka saɓa yanda ya taho a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A duba Miskul Khitam, shafi na 75. Duk da haka malaman sunna sun tabbatar mana cewa wannan zikiri ba ya tsaya ne ga mamu ba, hatta liman shi ma ana son sa ya riƙe. Kowa ake son ya riko da wannan zikiri saboda ya samu falalanta, daga liman har mamu. Kafin ka miƙe ƙafafunka kuma kafin ka yi magana, akwai malamai da suke kace na ce akan wannan lafazi, amma haƙiƙa ya tabbata a sunnar Manzon Allah. Sannan malamai suka yi mana togiya, kada ka yi tamanin za ka yi ma Allah dabara. Babu mamaki ka yi aikin gwamnati ka cuci al'umma, ka san cewa akwai EFCC, ba ka tsoron Allah sai EFCC. Da kaje an ce ga wani zikiri wanda ya yi shi Allah zai kare shi daga dukkan wani abu mummuna, ba zai same shi a wannan rana ba. Sai ka ce shi kenan barin karanta a yau don kada EFCC su kama ni. Malamai suka ce wannan hazihil wiqaya ikhtassat bis salihina, wannan tsaro da Allah ya yi alkawari zai bayar, tsaron nan ya taƙaita ne ga mutanen kirki kadai. Kada ɓarawo ya yi tsammanin zai yi sata, ya dogara da wannan kalma zai faɗa saboda ya ma Allah dabara, ko wani azzalimi. Ka duba Tuhfatul Ahwazi a mujallar na 4 shafi na 252. Malamai sun kafa hujja da ayar da take Suratul Jasiya aya ta 21. Am hasibal ladina ijtarahu sayyi'at.
أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون.
Allah ya ce am hasibal ladina ijtarahu sayyi'ati, shin waɗanda suke kirkira suna aikata miyagun ayyuka, su yi sata, su yi zamba, su cuci al'umma. Allah ya tambaya ce yanzu waɗannan mutane suna tammani an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihati, za mu ba su daraja ɗaya irin waɗanda suka yi imani da kuma ayyukan ƙwarai, kamar yadda mutumin kirki ya yi riko da sunnar Manzon Allah, kai ma mutumin banza haka nan za ka samu irin wannan daraja, sawa'an mahyahum wa mamatuhum, a nan duniya su samu kariya, a kiyama ma haka. Allah ya ce sa'a ma yahkumuna, tir da abin da suke hukunci, ba zai yiwu ba. Sharaɗin tsaro na Allah shine ka kiyaye dokokinsa. Wa khalaqa Allahu samawati
وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون.
Wa khalaqa Allahu samawati wal arda, Allah ya halicci sammai da ƙasa bisa gaskiya, bil haqq. Allah bai yi halitta don zalunci ba, don haka kar kai tamanin kai azzalimi Allah zai baka tsaro. Walitujza kullu nafsin bima kasabat. Allah ya yi halittan sama da ƙasa ne saboda a yi adalci. Kowane rai a saka mar gwargwadon abin da ya aikata, wa hum la yuzlamuna, ba za a cuci kowa ba. In ka yi sata ka samu hukunci na ɓarawo, idan ka yi murɗiya a baka sakamako gwargwadon aikinka. Wanda ya riko da sunnar Manzon Allah ya samu nashi rabo. Abu na biyu, a bayan sallar asubahi shi ma ake yin sa, wanda duk ya yi shi yana samun cikakken tsaro na Allah. Kada ka yarda a yi sallar asubahi har ka tashi ba tare da ka karanta ƙula'uzai ɗin nan guda uku ba. Ka karanta ƙulhuwa, ka karanta falaki, ka karanta nasi. Hadisi yana sahihu sunan Abi Dawud, hadisi na 62, sahihul kalimi tayyib, hadisi na 19. Abdullahi bin Khubayb ya ba da labari, sahabin manzon Allah ne. Kharajna annabi Muhammad. Sahabbai suka ce babu zama, don haka kowa ya fita cikin ruwa. In ji Abdullahi bin Khubayb, suna neman inda annabi Muhammad yake. Suna tsoron kada miyagu su cin masa, su yi mata adi a irin wannan dare mai duhu. Mun tafi neman sa dan bai mana sallah ba, li salli lana, fa adraknahu, sai muka same shi. Abdullahi bin Khubayb ya ce ya Rasulullah, muna ta neman ka, hankalin mu duk ya tashi. Manzon Allah bai ce mar komi ba, sai ya ce masa kul, ka faɗa. Abdullahi bin Khubayb ya ce falam aqul shay'an, ban ce komi ba. Thumma qala, annabi ya ce kul, ka faɗa man. Falam aqul shay'an, ban ce komi ba. Qala, sai annabi ya ce kul, ka faɗa. Kultu, karo na uku sai ya ce ya Rasulullah, ma aqulu, me zan faɗa ne? Kana cewa in faɗa in faɗa, ban san abin da zan faɗa ba. Kun fita nema na saboda kuna tsoron wata cuta za ta same ni ko? To ka karanta qul huwallahu ahad, ka karanta al-mu'awwizataini, falaki da nasi, hina tumsi wa hina tusbihu, duk safiya duk yammaci ka karanta salata marratin, sau uku. Qul huwa, falaki, nasi da safe bayan sallar asubahi sau uku, da yamma bayan sallar la'asar sau uku. Annabi ya ce masa takfika min kulli shay'in, sun isar ma dukkan komai. Kar ka ji tsoron wani abu zai same ka, in ji annabi Muhammad. Takfika min kulli shay'in, sun isar maka dukkan komai. Ba a ma ce ka naɗa su a laya ba, ka karanta kullum, in ji manzon Allah. Qul huwallahu ahad wal mu'awwizataini, karanta qul huwa, ka karanta falaki da nasi, ka karanta sau uku da safe, sau uku da yamma. Ka ji ba yawa ko? Ce kai, miyagu sun yawa, bari dai in karanta sau 100, to kai bid'a. Manzon Allah ya san miyagun na nan da yawa, amma ya ce ka karanta sau uku. Sannan ya ce takfika min kulli shay'in, sun isar ma dukkan komai. Kai jama'a, mu yi riko da sunnar Manzon Allah. Duk abin da kake nema a rayuwarka manzon Allah ya kawo shi, rashin bincike yasa baka sani ba. Ka karanta qul huwa, falaki, nasi, abin da ake buƙata shine a samu al-yaqin a zuciyarka. Ka tabbatar ka gaskanta abin da manzon Allah ya faɗa. Kar ka yi shakka. Yanda ka yarda za ka mutu, ka yarda da duk abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne.
Annabi ya ce wanda ya karanta qul huwa, falaki, nasi sau uku uku da safe da yamma, sun isar masa dukkan komai. Ga hadisin da yake Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 1463. Manzon Allah ya ce ma Uqbatu bin Amir, ya Uqba, musamman annabi ya kira shi ya ce, ya kai Uqba, ta'awwaz bihi ma, kai riko da falaki da nasi ɗin nan. Wasiya ta gare ka kenan, ka riƙe su da kyau. Fama ta'awwaza muta'awwizun bi mislihima. Sai annabi ya ce babu wani mutum mai neman tsari wanda zai samu tsaro fiye da mutumin da ya riko da falaki da nasi. Duk abin da za ka yi riko da shi saboda ka samu tsaro, to ba ka samun tsaron nan kamar ka yi riko da falaki da nasi. A riwaya ta al-Imam al-Hakim, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Uqba, in istata'ta Allah tafutuka faf'al, in dai za ka iya ka kiyaye lokutan da ake karanta kul huwa da falaki da nasi a kowace rana, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye waɗannan lokuta, kar ka yadda a samu lokaci guda ya kubuce maka. Waɗanne lokuta ne ake karanta kul huwa da falaki da nasi a kowace rana? Lokuta huɗu ne, kar ka wuce hudun nan kuma kar ka kasa hudun nan a sunnar annabi Muhammad. Annabi ya ce ma Uqbatu bin Amir, in za ka iya kiyaye lokutan da ake karanta kul huwa da falaki da nasi a kowace rana, to ka kiyaye waɗannan lokuta, kar ka yadda a samu wani lokaci ya kubuce maka. Na ɗaya, bayan sallar asubahi ka karanta sau uku uku, bayan sallar la'asar ma ka karanta sau uku uku. Lokaci na biyu, hadisin yana a sahiha, hadisi na 1514, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'ul mu'awwidati fi duburi kulli salatin, ku karanta qul huwa, falaki da nasi a bayan kowace sallah ta farilla. Wannan shine lokaci na biyu da ake karanta su. A bayan sallar maghrib a karanta sau ɗaya, a bayan sallar isha a karanta sau ɗaya, a bayan sallar asubahi a karanta sau uku uku, a bayan sallar azuhur a karanta sau ɗaya, a bayan sallar la'asar a karanta sau uku uku. Ya tabbata a sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lokaci na uku da ake son ka karanta kul huwa da falaki da nasi shine a lokacin da kake sallar shafa'i da witiri. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 262, yana littafin Ibn Majah, hadisi na 1172, yana cikin littafin al-Imam an-Nasa'i, hadisi na 1728. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta qul huwa da falaki da nasi a sallar witirinsa. Sallar witiri ita ce sallah ta ƙarshe da ake so musulmi ya yi ta a dare. A lokacin da ka gama harkokinka ka koma gida, kafin ka kwanta sallarka ta ƙarshe sai ka karanta ƙul huwa, falaki, nasi, ka yi koyi da sunnar manzon Allah. Karo na huɗu da ake so musulmi ya kiyaye karanta ƙul huwa da falaki da nasi shine a lokacin kwanciya. In ji Aisha, Allah shi kara mata yarda. Hadisin yana Sahihul Bukhari, hadisi na 5018, tace kana idza awa ila firashihi kulla laila, kowane dare annabi ya taho zai kwanta, kowane dare, in ji Aisha, babu wani dare wanda manzon Allah baya haɗa hannayensa guda biyu ya karanta kulhuwa, falaki, nasi, ya shafe jikinsa sau uku, in ji Aisha, Allah shi kara mata yarda. A kowane dare ya ɗauki siffofi kashi uku. Imma ka fara karantawa, ka haɗa hannayenka, tafin hannayenka, hannun dama da hannun hagu. Siffa ta farko ita ce ka yi tofi a cikin tafukan hannayen naka, ba kuma kaki za ka yi kamaka a cikin hannayenka ba, ka tofa iska. Idan ka yi tofin, sannan ka karanta kulhuwa da falaki da nasi, sai ka shafe jikinka. Ka sake haɗa hannayenka, ka yi tofi tukuna, sannan ka karanta kulhuwa da falaki da nasi. Siffa na farko kenan. Ko kuma ka haɗa hannayenka, ka karanta kulhuwa da falaki da nasi, sannan ka yi tofi, sai ka shafe jikinka, ka sake yin haka sau uku. Ko siffa ta uku ita ce ka haɗa hannayenka, ka saka bakinka a cikin hannayen naka, kar ka yi tofi, ka riƙa karanta kulhuwa, falaki, nasi, iskar bakinka na bugun tafin hannayenka, sannan ka shafe jikinka. Kowace siffa daga cikin siffofi uku ɗin nan ta inganta a fahimtar malaman sunna.
Waɗannan su ne lokuta huɗu da ake son musulmi ya kiyaye kulhuwa da falaki da nasi a rayuwarsa. A bayan sallar asubahi ka karanta, a bayan sallar azuhur ka karanta, a bayan sallar la'asar haka nan, a bayan sallar magrib haka nan, a bayan sallar isha kayi, da ka zo sallar witiri kayi, da ka zo kwanciya ka haɗa hannayenka ka karanta su ka shafe jikinka, ka ɗinke rayuwarka kenan da kula'uzai tun daga farkon yininka har zuwa kwanciyarka a dare. Kulhuwa, falaki, nasi, gaya min yadda za a yi wani mugu ya iso gare ka. Wallahi da musulmai sun yi riko da wannan, da duniya ta zauna lafiya. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da dai musulmai za su riƙa aikata abin da ake musu wa'azi da shi, in an ce ku yi kaza ku yi, lakana khairan lahum, da shi ya fi musu alheri, wa ashadda tasbita, kuma da shi ne abin da zai fi ƙarfafa imaninsu. Me kuma zai faru?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Wa idan la'atainahum min ladunna ajran azima, kuma da za mu ba su lada mai girma saboda sun yi raya sunnar Annabi Muhammad. Wala hadainahum.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Wala hadainahum siratan mustaqima, kuma lalle da mun shiryar da su tafarki madaidaici. Wa man yuti Allah war rasul.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
A lahira kuma, wa man yuti Allah war rasula, wanda a duniya yayi biyayya ga Allah, ya bi manzon Allah, rayuwarka ta duniya ka yi ƙoƙari kana daidaita ta da umarnin Allah da na manzon Allah. Da an ce Allah ya ce, sai ka yi ƙoƙari ka gyara, annabi ya ce ka gyara. To a duniya ka samu lada mai yawa da kuma shiriya. A lahira kuma Allah zai tada kai tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da mutanen ƙwarai. Allah ya Ubangiji ka samu tashi tare da waɗannan mutanen kirki. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na farko, shafi na 346, ya ce yanbaghi lil khalqi an yad'u bil adiyati shar'iyya, ya kamata musulmai su yi riko da addu'o'i wanda shari'a ta shar'anta. Musulmai su riƙe addu'o'in da manzon Allah ya karantar, allati ja'a bihal kitabu was sunna, addu'o'in da suka zo a cikin Qur'ani da hadisi. Ka yi watsi da duka wani wurdi da wani malami zai rubuta maka, ka koma ka binciki wurdin Annabi Muhammad. Fa inna zalika la raiba fi fadlihi wa husnihi, domin zikirin Annabi Muhammad ba a shakkan falalansa, ba a shakkan yana da kyau. Ko akwai mai shakka? Wannan abin Annabi ne ya ce a yi, akwai mai shakkan abin nan yana da kyau? Za a samu mai shakka game da cewa abin nan yana da falala? Amma in wani malami ya tsara maka wani wirdi ko wani zikiri, akwai ayat tambaya a kai, akwai sharuɗa kafin wannan zikirin ko wirdin ya samu dacewa a wajen Allah, sai ya taras da wasu sharuɗa waɗanda malaman sunna suka gindaya, suna da yawa. Wa annahu siratul mustaqim, Shaykhul Islam ya ce addu'o'in Annabi kuwa tafarki ne madaidaici. Siratul ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin. Don haka jama'a, mu yi riko da qul huwa, falaki, nasi da kyau kamar yadda manzon Allah ya karantar da mu. Hanya ta huɗu wacce ake samun tsaron Allah a kowace rana, ita ma bayan sallar asubahi. Hadisin yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3388, Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3869. Abanu bin Usman, babban dan Sayyidina Usman, Allah ya ji kansa, ya ce sami'tu Usman bin Affan, na ji babana Sayyidina Usman yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya ce Ma min abdin yaqulu fi sabahi kulli yawmin wa masa'i kulli layla, babu wani mutum wanda zai yi wannan addu'a a safiyan kowane yini da kuma yammacin kowane dare. Duk musulmin da ya yi wannan addu'a talata marratin, sau uku, annabi ya ce lam yadurruhu shay'un, babu wani abin da zai cutar da shi, in ji manzon Allah. Hadisin Sayyiduna Uthman. Ka faɗi wannan addu'a sau uku da safe, sau uku da yamma, to babu abin da zai cutar da kai. Da dai akwai wani da annabi ya ware, annabi ya ce lam yadurruhu shay'un, babu wani abu da zai cutar da shi. Ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Shikenan. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo shiriya, bai bar shiriyan nan ga wasu mutane kaɗaitattu ba, bai keɓanta wasu mutane ya karantar da su shiriya ba, ya karantar da al'umma ne baki ɗayanta. Saboda haka manzon Allah baya rowa, duk abin da za a yi a samu tsira, manzon Allah ya karantar da al'ummarsa baki ɗaya. Babu wani laƙani na samun tsira wanda manzon Allah ya ɓoye ya karantar da wasu sahabbai ya hana wasu. Annabi ya karantar da mu baki ɗaya, kuma muddin mun yi riko da sunnar Manzon Allah, to hakika za mu samu cikakken tsaro na Allah. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Ka faɗa sau uku bayan sallar asubahi, ka faɗa sau uku bayan sallar la'asar, manzon Allah ya ce babu abin da zai cutar da kai. A lokacin da Aban bin Usman yake karantar da wannan hadisi, babban ɗan Sayyidina Usman, faja'ala ar-rajulu yanzuru ilayhi, sai wani mutum yana ta kallon sa, wato yana mamaki, domin shi Aban ya samu paralysis, wato rabin jikinsa ya samu shan inna. Sai gashi yana karantar da wani hadisi, annabi ya ce wanda ya ce bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim sau uku da safe, babu abin da zai cutar da shi a wannan yini. Wanda ya faɗa sau uku da yamma, babu abin da zai cutar da shi a wannan dare. A to malamin da yake karantarwan gashin inna ta same shi, kuma annabi ya ce lam yadurruhu shay'un, ba abin da zai cutar da shi. Yana karantar da hadisin, sai wani mutum yana ta kallonsa. Abanu bin Usman ya gane, sai da ya gama faɗin hadisin sai ya ce ma tanzuru ilayya, me yasa kake kallo na? Ma tanzuru, me kake dubawa? Kana dubawa ni na samu shan inna, gashi kuma ina cewa wanda ya faɗi wannan addu'a ba abin da zai cutar da shi, ko? Abin da Bahaushe ke cewa da kura na maganin zawo. Sai ya ce amma innal hadisa kama haddastuka, wallahi hadisin nan yadda na gaya maka haka yake, hadisin ya inganta, amma bari ka ji abin da ya auku. Walakin ni lam aqulhu yawma idhin, a ranar da Allah ya kama ni da wannan cuta ta shan inna, cikin ikon Allah a wannan rana kuma sai na manta ban yi wannan addu'a ba. Liyumdi Allahu alayya qadrahu, saboda Allah ya tabbatar min kaddaran da ya rubuta tuntuni. Sai na manta ban yi ba a wannan ranar, kuma na kamu da wannan cuta. Amma da shike malaman farko mutanen kirki ne, bai ɓoye ba, yana ta karantar da mutane. Gashi shi ya samu cuta amma kuma yana karantar da mutane, har in sun yi riko da wannan addu'a babu abin da zai same su. Hanya ta biyar da ake samun tsaron Allah, hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2709, hadisin Abu Huraira. Wani mutum ya zo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce ya Rasulallah, ma laqitu min aqrabin ladagatni albariha, jiya ai wani wata kunama ta harbe ni, na wahala. Annabi ke ce masa amma law qulta hina amsaita, ina ma a ce kayi wannan addu'an da yamma kafin rana ta faɗi, lam tadurruka, da kunamar ko da ta harbe ka baka samu cuta ba, da kayi wannan addu'a to da Allah ya kare ka, da ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, A wata riwaya manzon Allah ya ce a faɗa sau uku da safe, sau uku da yamma. Wanda ya yi wannan addu'a babu abin da zai cutar da shi. A wata riwaya ta al-Imam Muslim, hadisi na 2708, hadisin Khawla bintu Hakim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazala manzilan, wanda ya sauka a wani masauki, ثم قال سيتي أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم يضره شيء حتى يرتحل من منزله ذلك. In tafiya ce ta same ka, za ka je wani gari, kana sauka sai ka ce a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaqa, har ka bar wannan gari in akwai sharri a garin ba zai same ka ba, in ji manzon Allah. Annabi ya ce ka faɗa sau uku da safe, ka faɗa sau uku da yamma. In tafiya ce ta same ka, kana sauka ka faɗi wannan addu'a har ka tashi daga wannan guri babu abin da zai same ka. Kuma ba wai sai ka isa garin da zaka ba ne. In tafiya kake haka tsaya, ka sauko daga kan abin hawan, ka faɗi wannan addu'a. In ka faɗa har a tashi daga wannan gu da aka tsaya ba abin da zai cutar da kai. Kuma mu takaita kan adadin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. Annabi ya ce ka faɗa sau uku, don haka kar ka wuce adadin uku. Malaman sunna suna ce mana akwai hikimar da ta sa Annabi yake faɗan adadin da ake yin wani zikiri ko wata addu'a. A hikimar tana kama da hikima ta likita. Kai ne baka da lafiya, ka je gurin likita, sai ya ce to ga waɗannan ƙwayoyi guda 100, abin da ake so ka sha uku da safe, uku da yamma, illa iyaka. Ko ka sha uku da safe, uku da rana, uku da yamma. Da ka koma sai ka ce to ai lafiyar nake so da yawa, me zai hana in haɗa ƙwaya 100n nan in ambuɗa? Sai ka hambuɗi wannan ƙwaya 100 gaba ɗaya ka sha su a lokaci guda, shin me zai faru da kai? Lafiyar za ka samu ko cuta? To haka yake in kayi kauɗi, kayi karambani, kayi kankan ba, Annabi ya ce a yi sau uku sai ka wuce ka nemo babban carbi. Kafi manzon Allah sanin hikimar da take cikin wannan ne? Akwai adadin da akan so a wuce wannan adadi, kuma duka wannan akan samu riwayar da manzon Allah takan ce a ƙara, amma in ba a ce a ƙara ba to kai kar ka ƙara. Ka duba Tasihu Du'a shafi na 338 da Liqa'atul Babil Maftuh a mujallar na biyu shafi na 206. Kuma kar mu manta duk abin da muka yi muddin muna kiyaye addu'o'in Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sharuɗa, ba wai yawan adadin nan ne yake sa Allah ya amsa maka ba. Tuni Allah ya faɗa mana wa idza sa'alaka ibadi anni.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Kada kai tamanin tsaro da ake samu a wajen Allah yana buƙatar aiki mai yawa. Shi Annabi yana karantar da aiki ne wanda rago ma zai iya yi. An ce kai sau uku, kaga rago ma zai iya yi ko? Amma in aka ce a yi sau 100,000, kaga aiki ya samu. Sai jarumi. Shi tsaro da ake samu daga Allah baya buƙatar aiki mai yawa. Abin da ake buƙata shine kawai ka yi biyayya ga Annabi Muhammad. Wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ka ina nake, fa inni qaribun, ina kusa. Aiki mai yawa bai jawo Allah kusa da kai, ko ba kai aikin ba ma Allah yana nan kusa da kai. Ujibu da'awatar da'i idza da'ani, ina amsa kiran mai kira in ya kira ni. Sau ɗaya kana kiran Allah, Allah yana amsawa. Me ake so? Falyastajibu li, su amsa kira na in na sa sharaɗi su kiyaye. Wal yu'minu bi, su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, da fatan su samu shiriya. Sharaɗin da ake so kai musulmi ka kiyaye shine ka kiyaye dokokin Allah, kuma ka yarda cewa Allah zai maka abin da yayi alkawari. In ka yarda kuma ka bi sharaɗin da manzon Allah ya gindaya, shikenan da ka kira Allah sai ya amsa. Abu na shida wanda ake son musulmi ya kiyaye saboda ya samu tsaron Allah shine sallar walha. Jama'a, mu kiyaye sallar walha, tana da albarka mai yawan gaske.
Hadisi yana cikin Irwa'ul Ghalil, hadisi na 465, Sahihul Jami'i Saghir, hadisi na 1913, Sahihu Sunan Tirmidhi, hadisi na 475, hadisin Uqbatu bin Amir da Abu Darda'i da Abu Dharr al-Ghifari, hadisul Qudusi. Allah da kansa yake cewa: ya ibn Adam, ya kai dan Adam, irka'ali min awwalin nahari arba'a raka'ati. Abinda nake so, ka yi min raka'a huɗu a farkon wuninka, a farkon yininka ka yi min raka'a huɗu. Akfika akhirahu, ni kuma zan isar maka sharrin da yake ƙarshen wuninka, ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ka yi raka'a huɗu a farkon yini, lokacin walha, daga rana ta ɗago zuwa lokacin da take isa tsakiyar sama, lokacin ne a lokacin sallar walha yake fita. Ana son ka yi wannan sallah tsakanin bullowar rana kafin kuma rana ta gota daga tsakiyar sama. Idan kai aƙalla raka'a huɗu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ni kuma na yi alkawari, na ɗauki ɗawainiyar zan kare ka, zan isar maka, zan biya ma dukkan bukatu har ƙarshen wannan yini. In ka duba Faidul Qadir a mujallar na 4, shafi na 594, ya ce abin da ake nufi akfika sharra ma ya hadusu fi akhir zalika al-yawm. Idan kai raka'a huɗu da safe, to ni kuma zan isar maka sharrin da zai auku gare ka a ƙarshen wannan yini, min al-mihani wal balaya, bala'in da zai auku a duniya da jarabawa da zai sauko, Allah ya ce zai isar maka. Fa amruhu ta'ala yaf'alu shay'an aw bi fi'li shay'in aw tarkihi. Allah ya umarni a aikata wani abu ko a bari, inna ma huwa li maslaha ta'udu ala al-abdi. Da aka ce kayi raka'a huɗu, kayi ma Allah raka'a huɗu, ba wai Allah zai amfana da sallar ka ba ne, maslahan za ta koma kanka. In kayi raka'a hudun nan, kayi ma kanka, domin kuwa Allah ya ɗauki nauyin tsare ka daga dukkan wani sharri. Wa amma huwa fala tanfa'uhu ta'atu wa la tadurruhu al-ma'siya. Shi Allah maɗaukaki, sallar ka ba ta amfanar sa, in ka saba mishi ma bai cutar da shi. Idan Allah ya umarce ka da aikata wani abu, in kayi, amfanin yana komawa kanka ne. Haka nan in ka duba Tuhfatul Ahwazi, mujallal na 2, shafi na 338. Don haka wanda yayi ƙoƙari yayi raka'a huɗu ɗin nan a bayan rana ta fito, Allah ya ɗauki alkawarin zai kare shi daga dukkan wani bala'i har zuwa ƙarshen wannan yini. Akwai waɗanda suke ganin sallar asubahi ne da raka'atai alfajr, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Su suna cewa abin da ake nufi shine kai nafilar raka'a biyu ta raka'atai alfajr da kuma raka'a biyu na sallar asubahi, kai raka'a huɗu kenan a farkon wuni. Ala kulli halin, idan ka ɗauki wancan fahimta ma ta yi daidai, saboda sallar asubahi tana da albarka. Malamai da dama suka ce abin da ake nufi sallar walha ne, ba sallar raka'atayil fajri da kuma sallar asubahi ba ne. In dai ka yi sallar walha daga lokacin da rana ta fito zuwa gusawanta daga tsakiyar sama, to za ka samu wannan albarka, wannan falala wacce ta tabbata a hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka duba Bughyatul Mutatawwi, shafi na 85, wanda akalla sallar walha ana yin raka'a biyu ne, akasarinta kuma ana kaiwa raka'a 12. Hadisi ya inganta, yana cikin Sahihu Targhib a mujallar na farko, shafi na 169. Hanya ta bakwai da ake samun cikakken tsaro na Allah, hadisin yana cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 323, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: idza kharajta min manzilika fa salli rak'ataini. Duk sa'ilin da zaka fita daga gidanka, kayi ƙoƙari kayi sallah raka'a biyu, in ji manzon Allah. In zaka bar gida, kayi sallah raka'a biyu, yamna'anuka min makharajis su'i. Manzon Allah ya ce nafilan nan da kai raka'a biyu za su kare ka daga mummunan fita. Wa idza dakhalta ila manzilika, a lokacin da ka dawo gida, fa salli raka'atayn, sai kai sallah raka'a biyu. Yamna alika min madkhali su. Manzon Allah ya ce za su kare ka daga mummunan shiga. In ka yi raka'a biyu kafin ka bar gida, Allah zai ma kariya fitan nan da zaka yi. In ka yi raka'a biyu lokacin da ka shiga gida, Allah zai ma kariya shigowar gidan nan da ka yi. Kuma malamai sun ce wannan nafilfilu Suna cikin nafilfilu masu sababi, saboda haka a kowane lokaci kana iya yi, ko da lokacin fitar rana da faɗuwan ta. Waɗannan kaɗan kenan daga abin da ya tabbata a sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanda musulmi zai yi ya samu tsaron Allah a kowace rana ma rayuwarsa. Sannan kada mu manta cewa ita addu'a tana amfani a kowane hali. Bisa hadisin Aisha, yana Sahihul Jami', hadisi na 7739, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: la yughni hadarun min qadarin, hattara ba ta maganin kaddara, hattara ba ta maganin kaddara. Waddu'a yanfa'u mimma nazala wa mimma lam yanzil. Dan akwai wanda yake ganin hattaransa ita ce za ta kare shi, don haka yanzu zai ɗauki masu gadi ƙwararru su ringa tsaron gidansa saboda miyagu. To miyagun ai ba gida kawai suke zuwa ba, akwai su a waje ko? Manzon Allah ya ce hattara ta ɗan adam ba ta kare shi daga ƙaddara, amma addu'a tana amfani game da ƙaddaran da ta sauka da ma ƙaddaran da bata sauko ba, in ji Annabi Muhammad. In kai addu'a, ko da Allah ya ƙaddarta ma wani abu ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'an nan tana iya tsare wannan ƙaddara ɗin. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah. Shine Annabi yake cewa wa innal bala'a la yanzilu, in dai musulmi yana addu'a to bala'i yakan sauko. Tuntuni Allah ya rubuta wannan bala'i zai isa gare ka, amma da shike kayi addu'a, manzon Allah yake fa yatalaqahu du'a'u, lokacin da bala'in nan yake saukowa sai ga addu'an nan zai je sai ya tare shi a sama. Faya'talijani, su dinga kokuwa da addu'anka da wannan bala'in da zai sauko, su yi ta kokuwa. Shi addu'an, ita addu'an ta hana bala'in ya iso gare ka, bala'in kuma yana nan shi fa allan baran sai ya iso har ka gama rayuwarka, har ka mutu. Da addu'an da bala'in ba su sani ba, ba za su bar kokuwan nan ba ila yawmil kiyama. Manzon Allah ya ce har tashin kiyama, har a kai ga tashin kiyama suna ta addu'a, suna ta kokuwa. Saboda haka addu'a tana amfana ga musulmi. Na iyakan da za mu takaita kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala shi sa albarka cikin karatu da muka yi, kuma Allah ya gafarta mana kuskure da ya auku. Insha Allah muna fatan za mu ci gaba da tafsiri gobe, kuma za a yi haƙuri game da amsa tambayoyi sai gobe insha Allah.